Gwamnatin Nijar, gwamnatin Tchiani ta soke wani ƙunshe da ake kira Pâques wanda ake ba ɗalibai a kowace shekara a cikin watan Afril. A cikin watan Afril akwai wani ƙunshe da ake kira Pâques, wata sallah ce da ke wakana a wannan lokaci, inda watan sallah sai ya sa a ce wata rana jour férié ne, ba a aiki a wata rana. Saboda haka za a ba ɗalibai da malamai da sauran ma'aikata ƙunshe ne su tafi domin su huta. Hutun me za su yi? Hutun sallar Pâques, wadda asalin watan sallah ba ta musulmai ba ce, sallar arnawa ce. Yanzu gwamnatin Tchiani ta soke wannan ƙunshe ne, sai aka musanya shi da wani ƙunshe can na daban wanda mutane suka ji daɗin su sosai. Ƙunshen da aka musanya da ƙunshen Pâques shine ƙunshe na kwanaki 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadan, wanda hakan ya burge mutane sosai ba kaɗan ba. Mun sani dai a azumin watan Ramadan, musamman a kwanaki 10 na ƙarshe, a wannan lokaci ana so ne musulmi ya kasance yana ƙoƙari sosai a cikin sha'anin ibadar shi. Wannan ya sa ma ake ƙiyamul laili a ciki. Ku yi tunanin yanzu ɗalibi yana karatu, yana zuwa a makaranta, zai tafi a makaranta ne ƙarfe 7, sai kasance kuma shi ma yana zuwa ƙiyamul laili a fara da shi. Za a fara ne misali 12 na dare, a gama can zuwa ƙarfe 3 ko kuma ƙarfe 4. Daga nan mutum ba zai kwana ba saboda zai yi sahur, zai yi sallah asuba. Kenan mu ce za a kai har zuwa ƙarfe 5 na safe mutum bai kwanta ba. Sai kasance kuma ƙarfe 5 tana yi, idan ya gama sallah, 6 tana yi, 7 zai tashi ne tafi makaranta. Wanda bai kwanta ba tun dare har ya kasance ƙarfe 5 ta yi, awa 2 kawai yake da su domin ya ga cewa ya huta, sannan da safe kuma ya tashi ya tafi makaranta. Kenan kun ga abin zai kasance ne na wahal da musulmi sosai ba kaɗan ba. Wannan ne yasa yanzu sai aka soke ƙunshe na Pâques, aka musanya shi da ƙunshe na kwanaki 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadan. Kenan yanzu a cikin Nijar zai kasance ne kwanaki 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadan zai kasance ne an ba da ƙunshe, ɗalibai ba za su tafi makaranta ba, malamai ma za su huta, ta yadda kowa zai gudanar da sha'anin ibadarsa cikin sauƙi ba tare da mutum ya ce ba ai shi tun dare bai kwanta ba yana ibada ne, sannan da safe ya tashi ya tafi makaranta. Wanda hakan shine ya fi dacewa. Mutane da yawa sun ga cewa Nijar ƙasa ce ta musulmai, ya kamata abubuwanmu a cikin kowane fanni ya kasance muna koyi ne da sha'anin musulunci. Ƙunshe na Pâques ba namu ba ne, saboda a Nijar ƙasa ce ta musulmi ba ta arnawa ba. Idan na ce ƙasa ce ta musulmi ba ta arnawa ba, baya nuna cewa ba a samun Kirista a cikin Nijar. Ana samu, to sai dai abin da ya fi rinjaye shine ake laƙani da shi. Idan misali akwai musulmai kashi 99 a cikin Nijar, sai kuma ya kasance arnawa kashi guda ne, kenan kun ga sai a ce Nijar ƙasa ce ta musulmai ba wai ta arnawa ba. Kenan dole abubuwan da za mu ya kasance muna koyi ne da musulunci, tunda musulmai ne dama suka fi yawa. Waɗanda suka fi yawa su ne suka fi rinjaye, saboda haka su ne za a yi koyi da su, su ne za a bi ƙa'idojinsu domin ganin cewa an zauna lafiya. Wannan ƙunshe abu ne wanda ya ba mutane sun ji cewa yanzu tabbas ana aikin da ya dace. Ban sani ba ku ta ɓangaren ku, kuna ganin wannan ƙunshe da aka bayar na cewa yanzu wata 10, har na ce wata 10, kwanaki 10 na ƙarshe na azumi za a ba da ƙunshe ne sannan a soke ƙunshe na Pâques. Kuna ganin cewa hakan ya dace ne ko bai dace ba? Ni dai ta ɓangare na ya dace, babu wata matsala a ciki.